Godiya ta musamman ga ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ɗan wasa Kylian Mbappe shine ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sweden da ci 3-0. Idan ka duba ɗan wasa Kylian Mbappe a tarihin ƙwallon ƙafa a gasar kofin duniya, babu wani ɗan wasa wanda ya kai ɗan wasa Kylian Mbappe yawan zira ƙwallaye a gasar fidda gwani. Idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, a yanzu haka yana da ƙwallaye aƙalla guda shida, inda ya tabbata ɗan wasa Lionel Messi. Shi ma ɗan wasa Lionel Messi yana da ƙwallonsa guda shida, sannan sai ɗan wasa Erling Haaland wanda yake da ƙwallaye aƙalla guda biyar. Idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe, ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Sannan za mu duba ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa Kylian Mbappe a tarihin ƙwallon ƙafa ba a taɓa samun ɗan wasa wanda ya ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa sama da shi ba. Ɗan wasa Kylian Mbappe shine ya soma da zira ƙwallo a minti na 16, sannan ɗan wasa Barcola ya jefa ƙwallonsa a minti na 53, sannan ɗan wasa Kylian Mbappe a minti na 77 ya ƙara jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan muka duba a 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba su wakilci ƙasashen su da yawa ba, inda aka fi kiran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma fa a yanzu haka 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun fi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yawan samun damammaki da kuma ƙoƙari a gasanni da suke bugawa. Idan muka duba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, gaba ɗayansu babu wanda ya taɓa lashe gasar Man of the Match, amma ko 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun lashe aƙalla kusan guda tara. Hakan yana nuna ma cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 'yan wasannin ta gaskiya matuƙar ƙoƙari, suna yin ƙoƙari sosai, amma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gaskiya a wannan gasar ba sa ƙoƙari ko kaɗan. Sannan gami da ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasa Kylian Mbappe, idan ka duba shi yadda yake buga bal, gaskiya zai wahala ka haɗa shi da wani ɗan wasa gaskiya a yanzu haka a ƙasar Faransa. Gaskiya ɗan wasa Kylian Mbappe, gaskiya a Faransa ba ɗan wasa sama da shi a yanzu haka. Gaskiya muna yaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙasar Faransa da irin wannan nasarar da ta samu. Sannan idan muka duba, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico ta doke su da ci 2-1. Shi ma wannan wasan ya yi kyau matuƙa sosai. Gaskiya muna taya wannan ƙungiyoyin murna da irin wannan nasarar da suka samu. Akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Belgium. Shi ma wannan wasan wasa ne mai hatsari, amma da duk da haka muna yin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal murna da irin wannan mataki da suka zo. Sannan muna fatan su yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium. Sannan akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar a Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Demokradiyyar Congo. Shi ma wannan wasan wasa ne gaskiya wanda ba na tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Congo za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, amma dai muna yi wa fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Congo murna da irin wannan mataki da suka yi, don rabonsu da irin wannan matakin gaskiya sun daɗe. Sannan muna fatan masu yi nasara akan ƙasar Ingila, amma abu ne mai wahala gaskiya.